Gwamnatin Najeriya ta ce ta ƙaddamar da sayar da shinkafa 'yar gwamnati kilogiram 50 kan farashi ₦40,000. Amma gwamnatin ta ce sai wanda yake da lambar katin ɗan ƙasa za a sayarwa shinkafar. Kamar yadda ministan noma Abubakar Kyari ya bayyana. Sai dai a sanarwar da ministan noma ya wallafa a shafinsa na Twitter bai bayyana cibiyoyi da 'yan Najeriya za su samu shinkafar ba. Tun a watannin baya, gwamnatin ta ce za ta karya farashin shinkafa domin ragewa 'yan ƙasar raɗaɗin tsadarta a kasuwa. Gwamnatin ta ce ta tanadi shinkafa ton 30,000 wanda aka gyara za ta sayarwa a kan farashi mai rahusa. Uwargidar mai girma gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris Ƙauran Gwandu, ta bayyana cewa za a bayar da magani kyauta tare da yi ma marasa lafiya aiki duk ba tare da sun ba da sisi kwabo ba, ƙarƙashin gidauniyar Nasara Foundation tare da haɗin gwiwar Tulsi Tarai Foundation na ƙasar Indiya. Bayar da maganin zai shafi masu rashin lafiyar gani da sauransu, kuma za a iya yi musu aiki wato tiyata ko ba su madubi ko makamancin wannan domin samun lafiyar idanunsu duk ba tare da sun biya kuɗi ba. Za a fara aikin ne a ranar Litinin 9 ga watan Satumba na shekara ta 2024 da kuma ranar 14 ga watan Satumbar. Marasa lafiyar za su garzaya ne a asibitin Kebbi Medical Center da ke Kalgo da misalin ƙarfe 9 na safe. Muna musu fatan alkhairi.